Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Zemun Home. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 24, tare da ni mai gabatarwa Mama Aslam, a sha sauraro lafiya. Baya ku taho mu je kiran Hajiya kada mu yi laifi. Ku tafi, ni ba zan zauna a taron ba saboda na san saboda ni za a yi zama. Ban jin zan jure kalaman yaya M, kuma maida masa da martani rashin ɗa'a ce bisa ga tarbiyyar mu. Idan kuma bana wurin, hankali na zai fi kwanciya. Ko me zai faru dole ki zauna, muna fata ya sa ƙarshen watsewar ra'ayinki ne ya zo. Har yanzu Ramla bata gama sallar Laila ba. Yes, ban gama ba, amma ina fatan sadda zan gama din ya kusa. Kai ni kam kun ishe da zancen abu ɗaya. Kawai ku taho mu je kowa ta sallar isha dan na san ba wanda yi. Ba mu yi ba, wataƙila ma har magariba bata samu gabatarwa ba. Ta tsaya ɗaukan zunubi a falo. Harara Laila ta zabga wa Ramla cikin cewa, ai na san sai kin tanka mai idon gulma kawai. Allah dai ki daina bari yaya daina yana taɓa jikinki. Kada wata rana Hajiya ta gani ko cikin su Baba Alhaji. Ba abin da yake tunani yake min ba, magani kawai ke shafa min a yatsu nan da suke min ciwo. Kuma ni ban ga wani abin magana a ciki ba, tunda wasu ma bare sun taɓa balle shi jini na. Ta ƙarasa zance jikin kashe musu ido kafin su yi magana ta buɗe kicin ɗin ta fice ta gudu. Kin gani ko Ramlam? Amma dan iskanci ta zo tana mana kuka dan an kira ta da mara kamun kai. Laila ce fa wallahi in kin bibiya ita ta janyo ma yaya Mahi ya gaya mata magana tunda yana da evidence masu yawa a kanta. Ko kin san har a ɗakin hotel ya ritsa ta da wani? Yaushe haka haka ban da labari. Cikin satin nan nima na samu labari na tsinkayi yana bawa yaya Saifullah, amma da na yi mata magana sai ce min ta wai in koma na tambaye shi idan tsirara ya ganta. Ki ji min wani zancen banza, wallahi dan takaici kasu tanka mata ma ne. Ikon Allah sai kallo, amma lamarin Laila na buƙatar bincike. Duk iskanci ne, ba wani bincike da za a yi. Na tabbatar miki da sanin da take yin komai tare da goyon bayan yaya Din. Ni ma na so mu zargin hakan da sa hannunsa wurin mara mata baya, amma ai gaba shi zai dama tunda shi zai kwashe ta. A raina ban jin hakan zai yiwu. Sabida me? Ke dai mu bar zancen nan, gaba kaɗan zaki gane me nake nufi. To kenan sirrin Laila. Dariya suka sanya tare da rufawa Laila baya. Wannan kenan. Da misalin ƙarfe 9:30 na dare, samarin su huɗu suka shigo falon Hajiya don amsa kiranta. Zaune suka same ta, ta tsira a TV ido bayan sun miƙa mata gaisuwa. Kowa ya samu wuri cikin jiran bayyana ƙannen su mata. Mintoci 5 tsakani suka shigo, suka miƙa wa Hajiya gaisuwa tare da gaisar da yayyensu. Daga nan su ma suka zauna. Ramla tana mai yawa dan ganin ta inda za ta ga Laila ta fito. Ina Laila? Hajiya ta tambaya. Shiru, ba wanda ya amsa mata. Ke Ramla, tafi ki zo min da ita. To Hajiya. Gani, muryar ta ya ratsu daga bayan Hajiya. Duk sai suka zuba mata ido tana tsaye bakin bedroom ɗin Hajiya, fuska a haɗe, lamarin da ya ba su mamaki. Domin abu ne mawuyaci bayyanar karatun ruhin ta mara daɗi a saman fuskarta. Lailatu, ita dai gaskiya ɗaya ce kuma daga ƙinta sai ɓata. Dole ya sa na tsawatar miki, ba wai bana son ki ba ne ba. A'a, wannan faɗa da na miki shi ke nuna soyayya ta gare ki. Ina fatan za ki yi aiki da abin da na sanar miki. Hajiya ta ambata cikin laushi. Takowa ta iso ta zauna kusa da kafar Hajiya tana fuskantar Mahi wanda kansa ke sunkuye. Ta riko hannun Hajiya ta ƙasa da voice. I mean afuwa, in Allah ya so zan kiyaye bata miki rai. Allah ya so hakan. Amin. Da Allah Hajiya kada ki kare min kuka. Wallahi har yanzu raina bai min daɗi a sanadina zaki zubar da hawaye. Ba zan sake ba Lailatu. Na gode, ta furta cikin sautin yadda kowa zai ji. Shafa kanta Hajiya ta cikin gyaɗa kai. Ko uban me take gulmatawa Hajiya? Ko uban me take gulmatawa Hajiya? Oho, Mahi ya furta cikin zuciyarta. Hada ido suka yi ta tura masa baki, kawai da kai nan ma idanunsa na haɗu da Din wanda ke zabgo masa harara. Murmushi ya sauke masa tare da ɗauke kansa don wahala kawai, ya kuma ambata cikin ransa. Tashi Laila ta koma inda su Ramla ke zaune, ta miƙa gaisuwa ga yayyunta cikin jam'i. Suka amsa, amma ban da Mahi sama kan bai dame ta ba. Sai ma zun kuɗa kafaɗa da ta cikin nuna halin ko in kula. Rahama ta mai tsiri cinyarta ta kalle ta ba tare da ta tanka mata ba. Be careful yarinya, babban yaya ne a gabanmu. Rahama ta ambata mata cikin raɗa. Tsaki ta ja mara sauti ta matsa jikin Ramla ta ɗora hannunta kan cinyarta tare da turawa Rahama ƙeya. Daga kin gaskiya dai sai ɓata ehe.
Lala Sister Rahama, ki ƙyale ta mana. Ko so kike yi a jiku? Na yi shiru likita. Duka ta soke mata a baya. Sauti ya sauka a falon. Idanu ya dawo kansu. A natsu mana sisters, Saifullah ya furta. Duk suka gyara zaman su cikin motsa kai. Hajiya ta muskuta tare da yin gyaran murya suka ƙara mai da hankalin su kanta. Sallama ta suka amsa, sannan ta ja addu'a mai tsayi suka shafa ta ɗora da cewa, na buƙaci ganin ku a nan ne domin nemi alfarma a gare ku, da fatan za ku yi min. Insha Allah, suka amsa tare, amma banda Laila, saboda tunaninta wani hukunci ne daban da zai hau kanta cikin bainar jama'a. Alhamdulillah, na gode muku, Allah ya muku albarka. Amin, suka sake amsa wannan karan har da Laila. Alfarmar da nake nema shine don Allah idan babanku Alhaji ya sanar da ku abokanan rayuwarku, don girman Allah ku amsa da hannu biyu. In Allah ya so alkhairi ne zai ci gaba da lulluɓe rayuwarku. Wannan shine buƙatar kakanku ba don ta isa ba. Ina fatan zan samu abin da nake buri daga gare ku. Insha Allah zaki sami mu masu share miki hawaye yadda kika haɗa kan mahaifanmu, mu ma haka kanmu zai zama a haɗe masu biyayya da duk buƙatunki na alkhairi. Saifullah ya ambata. Haka ne broda, don haka Hajiya wannan ba abin neman alfarma ba ne ba, umarni ne kike ba mu ko mun ji mun bi, insha Allah ba za mu ba, ba za mu baki kunya ba. Ki ɗauka burinki ya tabbata kawai. Ishak ya furta tare da kallon yan uwansa don jin abin da za su ce. Motsa kai suka yi a tare alamun aminta da zancen, amma ban da Din, wanda hankalinsa ya koma kan Laila ya tsara mata ido na kallon dukkan motsinta. Fatar shi kada ta yi magana, amma addu'arsa bata karɓu ba domin jin muryar ta yi tana cewa, mahaifanmu mu duka da abin da za mu haifa da abin da muka haifa duk suna ƙarƙashin ikon ki na Hajiya. Don haka zancen ya Ishak gaskiya ne, umarni zaki ba mu ba neman alfarma ba. Don haka mun ji mun bi, da yardar Allah zaki zama mai alfarma, zaki zama mai alfahari da mu, wanda har na waje sai sun yi koyi da mu wurin riko da zumunci da girmama zancen mahaifanmu. A rubuce yake zaɓin Baba Alhaji gare mu, mun aminta da shi, babu mai ƙetare shi. Na baki wannan tabbacin Hajiya. Ta idanu suka zubo ma Laila har ta dasa aya. Laila ta haske ce a ko'ina. A ko'ina ta sauka sai ta bar abin al'ajabi. Allah ya ci gaba da haskaka rayuwar jikokin Aishatu. Amin. Ya Rabbi, Mahi ya ambata da sauri wanda sai a lokacin aka ji muryarsa. Babban yaya, ya kamata ka tofa albarkacin bakinka. Laila ta ambata cikin kallon Mahi. Da sauri ya kalle ta, ta kanne masa ido cikin jifarsa da lallausan murmushi. Martani ya maida mata tare da fesar da iska ya kalla Hajiya wacce take raba idanu tsakanin su ya ce, Allah ya ba mu ikon yin biyayya. Amin Muhammadu, Hajiya ta amsa cikin jin daɗi. Kaifa ya din, ko na ci maka albasa na ara maka bakina na daƙiƙa 2? Ta jefo wa Din tambayar cikin zolaya. Harara ya cilla mata sun kai da kai ƙasa tana dariya ciki ciki. Saifuddin yi magana ko ƴan Saifuddin yi magana ko ƴan uwanka sun wakilce ka ne? Hajiya ta ce da shi. Eh Hajiya, a duk abin da suka ambata ina tare da su. Da kyau likita, mu ma Hajiya muna tare da dukkan bayanansu. Ramla ta ambata a hankali ganin Hajiya na kallon ta. Jinjina kai ta cikin kallon Rahama ta dafe goshi domin ita mai yawan kunya ce. Murmushi Hajiya ta nuno mami da yatsa. Tura baki ta tare da cewa, Hajiya, ai yaya Laila ta wakilce mu. To alhamdulillah, dama buƙata na na ji bakin kowa duk da bana da ja akan zantukan yan uwanku, amma kun ga yanzu na ƙara tabbatarwa. Allah ya cika rayuwarku da haske mara yankewa. Amin suka amsa. Daga nan Din ya rufe taron da addu'a. Kowa ya nufi makwancinsa yayin da Laila ta shige bedroom ɗin Hajiya ta kwanta. Ba komai yasa ta ƙi fita falon ba sai kallon da Din ke harbinta da shi na zallar tuhuma wanda ya in ya ritsa ta ba ta da amsoshinsu yanzu. Hajiya bata san tana ɗakin ba saboda ɗayan bedroom ɗin ta tafi amfani da shi. Ta shiga inda suke kwana tare da mami. Wani lokacin Rahama kan zo taya ta kwana musamman idan suka yi faɗa da mami wacce take takwararta ce. Alwala Laila ta ɗauro ta gabatar da sallar Maghrib da Isha ta cike da shaf'i da wuturi. Ta jima zuwa tana askar kafin ta tashi ta shirin barci. Tawal ƙarami mai laushi kalar ruwan toka ta ɗaura bayan ta cire kayan jikinta. Ta tura sumarta cikin hula. Wata leda fara mai ɗauke da tambarin LL Restaurant ta ji hankalinta ta isa wurinta ta kai hannu kenan aka turo ƙofa. Jiya baya ta yi ta ji tsoro amma ganin wanda ya shigo sai ta sauke numfashi tana jefarsa da murmushi. Harara ya zabga mata kulle bakinta da hannu ɗaya ta kuma ja baya idanu ya tsira mata. Siffofinta na yi masa gizo, girgiza kai ta tare da jan istighfari don kaucewa shaiɗan. Yallaɓai, kai na bisa wuyana duk da ban san laifina ba.
Ta kowa ya so mai tana ja da baya cikin sauke mata murmushi. Sai da ta jingina da bango sannan ya tsaya, shi kuma ya samu nasarar isa dab da ita, numfashinsu na dukan juna. Har wani sanyi ya ji ina son kama shi saboda kusancinsu da juna. Farin neck nata ya tsira wa ido. Ji yake tamkar ya ɗora harshensa a kai. Yaya ɗin, matsa don Allah, wallahi bana son wannan nishin naka. Ta furta muryanta na rawa. Maimakon ya matsa sai ya ƙara shige mata, ya zuba nonuwanta da kusan rabin su a waje yake ido. Abin da bai taɓa ji game da wata ɗiya mace ba shine ya taso masa tun daga yatsunta har zuwa tsakiyar kansa. Ba tare da tunanin komai ba ya miƙa hannu kansu zai taɓa, domin hakan zuciyarsa ke ingiza shi. Kafin ya sauke, Laila ta sunkuya ƙasa, jikinta na rawa. Tsaki ya ja ya juya mata baya cike da jin kunyar abin da ya aikata. Ta miƙe jikinta a sake ta matso dab da shi. Ta tsaya cikin gyara ɗaurin tawel ɗinta. Ta buɗe baki kenan kafin ta furta kalma aka turo ƙofa. Duk suka kalli ƙofar a tsorace, ƙirjinsu na bugawa. Mahi ne ya shigo, ganin sa haka ya sa ya koma da baya da sauri. "Yaya, don Allah ka fita, gobe ma yi magana," ta furta a hankali idanunta a lumshe. Kallon ta da jajayen idanunsa ba tare da ya tanka mata ba, ya sa kai ya fice. Bakin gado ta zauna, ƙirjinta na harba. Siririn tsaki ta ja ta miƙe ta ɗauko ledar da ta gani mai ɗauke da kek ta ajiye saman side drawer. Ta koma ta kashe globe ta haye gado tana mai addu'ar shiga barci. Duk da ta so barci ya ɗauke ta, ya ƙi zuwa. Sai juyi take yi, maganganun da ta yi ɗazun a falo na amsa kuwa cikin kunnuwanta. Oni yasu na saki baki na ɗaure kaina da kaina tamkar wacce aka yi wahayin zance. Ya Allah ka sa na ji abin da zuciyata ke so, ta ambata cikin zancen zuci. Ta juya ta kife kai ta kife da ciki tana ci gaba da karanta wasiƙan jaki. Ta ɗauki saman da awa ɗaya kafin barci ya sace ta. Kiran sallar farko a kunnenta aka yi, amma kasala ya hana ta tashi har sai da ta ji an idar da sallah. Sannan ta sauko ta je ta ɗauko ta ɗauro alwala. Tana idar da sallah ta koma gado, ba jima barci ya sake ɗaukan ta. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.